Hukumar Hisba ta yi arresting ɗin Murja Ibrahim Kunya, ta aika ta kotu, kotu kuma ta aika Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali. Ga abubuwan da ya kamata ku sani game da abin da ke faruwa. Na farko dai, ana tuhumar Murja Ibrahim Kunya da laifuka guda bakwai wanda tuni ta Musa ta ce bata aikata ba. Wanda hakan ne yasa aka aika ta gidan gyaran hali da nufin za a dawo a ci gaba da shari'ar ranar 20 ga watan Fabrairu ɗin. Kuma sannan alƙali ya umarci da a je a gwada lafiyar ta a gani.
A kanta na wasu abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama muka manta ba, a baya mun taɓa kiran su, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma dan kuɗi haka muka ba su nasu yan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume-tuhume har guda bakwai.
To, an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda bakwai, da haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan 2 za a dawo da mu a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai kirarin cewa duk wata karuwa ko ƴar kwalta ita ce shugabar su. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan da ta yi ɗin nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida gaban alkali.
Wato
Suka mana alkawari cewa, musamman ma ita ta mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwa da take zaune cikin shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da amma akwai barazana da suke akan ta, shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata yi ta kamo ta ta kai ta kotu.
Ba iyaka nan malam ya tsaya ba, halin yanzu ya ce shi ma za su nemi kamfanin TikTok su musu magana har Singapore, kamar yadda ƙasa America ta kira su. A inda duk wanda ya zo ya wani bulala ko wani abu mara kyau, hukumar Hisba ta sa a reporting ɗin pejin nashi, a goge shi, a ɗauke shi. Sannan kuma hukumar Hisba sun ce fa yanzu ƙofa abu take ga duk wanda zai ba su kowace irin shawara ce. Shin wace irin shawara za ku ba 'yan Hisba halin yanzu? Me ra'ayinku? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah shirya mu baki ɗaya, Allah ba mu ƙurar kaddara.